Kenan ya ɗauko kiɗin Garkuwar Cindo wanda yake tuna mai da 'yan dambin da ya ci. Ya ce ka ci Alƙalin Bello, ka ci Bagon 'yan sanda, ka ci ke ka kashe watan ɗan buza. Ya ce ka ci wa waye ai kullun, wanda yana ƙara da mishi riƙe mishi. Ya ce ka ci Josina, wato Sarki Garkuwar Cindo kenan.
Da shi da Aminu, don Allah ka dawo shi ya zaka jira su kada mai iskancin nasu. A ina ba mu da wannan karuwancin su.
Turmi na farko tsakanin Sarki Garkuwar Cindo da kuma Ai Kullun, kuma dambe na biyu tsakanin su a tarihi, wanda ba wannan damben, wannan shi ne na biyu da aka yi tsakanin su a tarihi, kuma duka an shi ne a jihar Sokoto, wanda damben su na farko an tashi ba kare bin damo, wato ba wanda ya samu nasara, ba kisa, can jaras aka tashi.
Inda ta ɗaukar yaro da sun kai 10,000 don mi za mu ƙyale ta. Alƙali samu hauka ko mu ce dole sai ta.
Karfe 6:40 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash, Muhammadu Sani Gidan Dare suke tare da ku kai tsaye a nan SO babban lamba, Giginya Memorial Stadium, filin tunawa da jarumai na yaƙin Turawa da aka fafata a jihar Sokoto. Sokoto birnin Shehu, Sokoto fili mai daraja na farko inda ake fafata wannan wasa wanda an ba da fansa.
Kaji ihun da yake can kuma yanzu ya zo ya ce a busa ana.
Shi ma yaro yana kama kuskuren mutane yana
Garkocin do shine hannun hagu mai kallo da mara
kun to kun dame ni in ya sake
ruwan kwai daga ɓangaren gura mada.
shi zan ba shi.
A yi kullum hannun hagu mai kallo gajeren gundo, wanda sun fafata dambe a wannan wasa. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, Usman mai kifin gayu Abba Ciwon Lagos, Bala Bitiri,
Yaron ba kai. Shi garkon cindo. Dambe ne wanda an yi
Dr. Mansur Bandan Nasaru.
shekaran jiya
Ai kullum Garkocin do.
abin da za ta yi ba.
Turmi na farko alkali na tsakiya yana busa, wato Muhammad Sani Gidan da na ga kowanne garkuwa ya tsaya, ai kullum ya tsaya.
Kamar
Wato a wannan fafatawar kenan, wanda ita ce ta biyu a tsakanin su a tarihi, kuma ita ce fafatawa ta biyu da aka yi duka a nan jihar Sokoto, wanda wancan fafatawa da aka yi a makon da ya gabata a yi turmi biyu ba kisa, sai dai kowane su kowa ya ji wani, kowa ya tabbatar da cewa eh ana fafatawa.
Shamsu
Su sun ji daɗin wannan fafatawar saboda magoya baya sun yi musu alkhairi, kuma su ma magoya baya sun ji daɗin wannan fafatawar saboda an biya su, a nuna musu cewa eh lalle gwanaye sun dambata. Garkocin da ɗan dambe ne wanda kaga ba to ba yaron ɗan dambe ba ne, wato ɗan dambe ne wanda ya san dambe ciki da wajen shi. Ai kullun matashin ɗan dambe ne wanda a baya bayan nan kaga idan muka duba Garkocin do ya ci Ali Kanin Bello, ya ci Ebola, ya ci Shagon Bagon yan, wato ya ci Bagon yan sanda. Idan muka duba shi kuma ɓangaren ai kullun a baya bayan nan ya ci Dogon Dogo, ya ci Dogon Kyallu, ya ci Shagon Aure Tunga. To dukkanin su ɗan dambe ne wanda suke da hatsari. Ai kullun wato yana da bakan dambiyar shi ta kafa wanda yake yi.
Minti 2 na dambe ba farmaki a wani.
Minti 2 a wani babatawar ba farmaki, wanda watakila sai alƙalin ke Aminu ya kai gaba su katin gargaɗi ga dukkan alama. Duk da yake har yanzu ne ba wanda ya kai farmaki a wannan babatawar.
Ne kuwa ta kure
Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir, Alhaji ya Nusa mai agogo da gilas mai suwa kakwanin kataka, Usman mai kifin yan gayu ya bato Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi.
of the history
Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, wato kowa ya yi atam, kowa ya tashi bugawa.
between the king and the little
Wato Garkocin da ankare yake, wanda farmakinsa a hannunsa yake, haka shi ma a kullum farmakinsa a hannunsa yake, wanda ban san menene ya hana kowanne ya kai tsakure ko da ba da dan ya bigiya ba ne, wanda tazarar da ke tsakaninsu ta yi nisa, sarrafa ta wajen kowanne zai ba kowa wahala.
garkuwan
Ai kullum na nema, Garkocin da na nema.
best culture
Da Tamasir Banda Nasaru ya ce Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya.
as one of the best man.
Bala B3, shugaban laborori birnin Magaji.
Ladies and of 6:30, another battle.
Wato magana masu taron kan wannan wasa da ke ci gaba da faruwa a nan Sokoto tsakanin Sarki Garkocin Do.
Sarki da ba su buga don kankara ba su buga ba.
Shi baya ganewa ne.
Okay.
A'a, shi tambuwan nan.
A buga mana
A bashi aiki ne.
Yanzu wallahi
Alƙali da tsakiya da su fafata a wasa, wanda ban san menene sarki ke gudu ba, ban san menene ai kullun yake gudu ba.
ban san
Ai kullun ya zama Ganin cewa ya farmake kwararan mutane daga ɓangaren Guramada, Kudawa, haka Garkocin da ya zama sarki ne wajen farmake mutane da ya daga ɓangaren Jamus da Kudawan dambe. Sarki Garkocin Do ƙari a gaba, dogon ƙari a kullum dafa Garkocin Do. Wato a wani fafatawar kenan, bayan da alƙalin tsakiya ya ba su katin gargaɗi, kamar na faɗa a bayan na ce wataƙila alƙalin tsakiya sai ya ba su ci, an yi haka wanda alƙalin tsakiya ba su katin gargaɗi. Ai kullum Garkocin Do, ai kullum da kuma Garkocin Do, wato yana neman fusa ta Garkocin Do ne. Ai kullum ga dukkan alama yana so garkuwa ta so ne sai a mutu. Wannan mafi yawan rashin nasarar shi karan kanshi Garkocin Da tana faruwa ne sakamakon rashin haƙuri, wanda idan aka fusata shi ya taso ya yunƙuro sai a soke shi a yi mishi kakun guda. Minti 1 da saka 52 ana tataka wannan wato turmi na biyu kenan. Alhaji Yalusa da Guguri Gilas mai suwa ga gwanin kai zaka yi kullun Musa na Garba maganin babban sabon Gobir, Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Musa na Garba maganin babban sabon Gobir, ga gwanin ka taka ai kullun, ai kullun Garkocin Do, ai kullun, ai kullun Garkocin Do, ai kullun Garkocin Do. Wato ya hasala za mu ce ai kullun ya kai ga irin wanda ya kaso. Ai kullun, ai kullun, ai kullun Garkocin Do, wato wanda yake a yanzu za a yi ne dukkanin su kowa ya taso a fafata wannan damben. Alhaji Yusuf ya gwagwai gila zai ce ai kullun ga mu muna kallon kala baka nasara wannan fafatawar. Baban Gida sa baban ya ce duk da abin Matawalle na kan shige yana da ribar su ake yi ba. To muna fatan nasara Garkocin Do. Garkocin Do shine yake kai attacking, wanda shine yake kai attacking a wannan fafatawar. Ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun ya farmaki Garkocin Do. Ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun Garkocin Do, ai kullun ya farmaki Garkocin Do a daira ta 18 a jihar Sokoto.